To in ba almajiran ba menene, me ya faru?
Ke kundugurin ubanki. Ke wata kwaila da kike zo yana raina mutane hankali. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, ko gidan ba kowa ne?
Wai da Allah can sai cika mana kunne kuke yi. Wai dan Allah wannan wata kalar jaraba ce. He damun mu kuke yi, almajirai ne ni na sani. To abinci ne yau ba mu daura ba da Allah.
Kada Allah gafara ta rufe mana baki, mun muke kama da almajiri.
To in ba almajiran ba menene, me ya faru?
Ke kundugurin ubanki. Ke wata kwaila da kike zo yana raina mutane hankali. Yan mata ma ya suke da mu.
Kai ma kwailin ne.
In mata tatas abokina.
Ke in luka ma face ba. Ba komai ne kawo ba, an ce akwai wani alaji da wata sabuwar amarya, wata doguwa sirira ba ga gajeriya, ta ɗan baje ta ɗan dire. To shine muka zo mu dan mata huɗu ba.
Kuma kin san a matsayin mu na masu unguwanni dole sai muna cikin.
Ai dama tambaya kuka zo yi shine kuka zo min da wannan wulakancin. To nan ne kuma ni ce amarya.
Shikenan ta faɗi ka sassa riba biyu, auren budurwa da ciki. Aran ma mu je mu fara abin da zamu yi, mu je mu zane ta.
Kai, wannan irin maza ne ta a mata huɗu ba za a ce.
Mun zama muke huɗu ba ne.
Hudu ba.
Eh.
A ku asuwa.
Mu a malaman layin nan, masu unguwannin layin nan.
To ai ni ba gayyata ku ne ba.
Kaga bai kanta da gudu.
Allahu akbar.
In ba ƙarya bane Allah ya tsina. In banda talauci yawa mutum yawa yanzu kamata fi sabilillah kawai to ina ta surutu ni kaɗai. Kai kai kai. Ikon Allah. Wato wannan shi ake kira fa da wani hanin ga Allah baiwa. Na taho ban da ko sisi, ga 1000 a ƙasa babu mai ita. Kuma ga unguwa ba kowa, ya kamata in samu in handarta in ɗauka kamar ne zai ce tashi ce. Kai.
Rana fa ta dalle.
Ƙarya ne. Ya mari kuma babu kowa. In ba ƙarya bane Allah ya tsina. Ya kada in sake ɗan kuɗi, ina ganin kuɗi ƙaramin ɗan iska, an ka bayyana kanka mu ganka mana ƙaramin ɗan iska. Allah wallahi. In ba yana ɗauka ba Allah ya tsina. Amma bari ne kwantan ɓauna ne salaf salaf ɗauke tun da ɗan iska ne a sama sama yake.
God have mercy upon us.
Inna lillahi.
Sai da muka gaya ma kuɗin ba kuɗin ɗauka ba ne ba. Don me za ka zo ka sa hannunka ka ce za ka ɗauka?
Dan girman Allah aljani ka haƙuri.
Zan nuna ma kuskurenka.
Wayo, wayo aljani.
Yau zan koya ma hankali, zan nuna ma kaki no leda.
Na sani.
Mace.
Leda ai sai wannan kuma ita ma wallahi na haƙura da ita. Ai wato yaya na yi farin ciki da wannan tafiya.
Eh na'am.
Yau wato ga wannan.
To da Allah ka kula da gida. Ka daina duk wannan ƴan zuƙe-zuƙen da kake yi. Ka ga yanzu kai ne babba, ka riƙe girman ka.
Insha Allah.
Ba zai kai ka ko ina ba, duk wani wanda za ga matakin nasara ba zai sha wani abu ba.
Ai wato yaya karka da mu.
God have mercy.
Kuma insha Allah za a kula da yara iya iyawan mu har ku je ku dawo. Kuma wannan shaye-shaye da kake magana, da yardar Ubangiji hayakin girki ma ba zan ƙara so in ji ba balle na sigari.
Yawwa, shine abin da nake so da kai. Don haka ga wani abu wannan.
Allah yaya kuma har da hidima? To shikenan, nagode. Allah ya taimaka. Kuma insha Allah da yardar Ubangiji wannan aiki da ka tafi nema na soja, wallahi tallahi mun ringa ma addu'a kenan har ka je ka dawo.
Amin ya Allah.
Sai dai ka dawo mana da star uku a gidan nan.
Gaskiya.
Allah wallahi.
Yawwa, na gode.
Allah ya taimaka.
To.
Allah ya tsare. Kuma yaya har da kuka? Ya haƙuri. Allah sarki. Wai in banda jaraba ta rayuwa wannan ɗan abun wai shine zai tafi aikin soja. In banda bai da hankali kawai shikenan saboda zaka tafi aikin soja. To ni in banda ma shi a tarihi na taɓa jin inda aka yabi gajeru a aikin soja.
God have
Ai sai ka kai ɗari 140 za ma a ɗauke ka aiki. Allah wallahi. Ko bai shaye-shaye yanzu na fare. Allah wallahi. Ke mi ƙwan a shanan nan. Wato ita madara idan kana sha ka shiga inuwa ya gaji ga gayi shiru abinka. Allah da ke faɗa ba. Kai madara akwai daɗi wallahi.
Inna lillahi. Kai. Aminu. Real AB.
Wallahi ba wani shege. Allah wallahi.
Hey! Ina ma magana kana wani.
Musa. Musa. Sai yaya.
Haka dawo? Shi ne kai wannan lalacewar haka in bar gari in bar kana shan sigari? Yanzu abun naka har ya kai ka sha madara?
Dan Allah dan Annabi ya haƙuri, wallahi kuma ita ba wannan, wallahi na haƙura da sha.
To wallahi uban mu kan iska ba wallahi. Ba ƙoƙarin da baba bai yi da mu ba. Amma sai da ka ba shi kunya.
Dan Allah dan Annabi ya haƙuri. Ni wallahi da na ga ka abin ya ban mamaki, saboda ban taɓa tunanin za ka zama soja ba. Na san a tarihi na ba a iwa yan gajeru irin ku wallahi.
Yau zan koya ma hankali, zan nuna ma kaki no leda.
Na sani.
Mu je.
Leda ai sai wannan kuma ita ma wallahi na haƙura da ita.
Mu je, sai na kai ka gida, sai ka da yau. Za ka sani ne lan kwado har gida zan kai ka. Kanan ma za mu ba za mu fita nan ba. Mu je. Aure babu sana'ar yi daidai yake da ka tura mota babu fetur a cikinta.
Yawwa, wato baba dama magana ce akan auren nan.
A gaskiya ne. Shi ai aure abu ne mai kyau, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai abu ne mai kyau kana saurayi matashi kamar ka wanda bai gaza shekara 20 kuma da ɗan ɗauriya haka, kar ma karfa 30 kai aure, abu ne mai kyau. Hakan idan ka yi baka laifi ba, muna bara bara haka. Wani ko yar wani gida ce ne?
Dama baba wannan yarinya ce 'yar gidan Abbas, baban tinkiya.
A a a Shehu Abashe, a a gida ne ma ai. Alhaji Abashe ai mutumi na ne. To ba matsala dai. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu je. Amma wani hanzari ba gudu ba ɗan nan.
Eh.
Wai mecece sana'a ka ne? A ina tambayar ka me ya sana'a ka, ka zauna sai kama kama ka ce.
Wai sana'a ta dama baba.
Ba ka da sana'a. To gaskiya ba zan iya zuwa in ɗau ƙafan nan in je in ɗauko ma ƴar wani na garin kwaki ma ya gagara ka ɗauko ka dinga siya mata tana sha. Wallahi ba zai yiwu ba, abinda ba zan so a yi wa ƴata ba, ba zan so a yi wa ƴar wani ba. Don haka ka tashi ka bar gurin nan. Duk ranar da ka je ka samu sana'ar yi sai ka dawo, ni kuma zan ɗau ƙafata zan je in nema ma aure. Tashi ka tafi don Allah, ba na son maganin ka, wannan ashirme ne. Aure babu sana'ar yi daidai yake da ka tura mota babu fetur a cikinta.
Na ce tashi ka bar nan, tashi dan iska mara kunya, ni za ka kalla fitsararre ka ce kana tuna, tashi ka bar kusa da ni, tashi ko in zabga maka mari, ɗirka maka mari yanzu nan ka bar wajen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yau ga almajirai na zamani.
Ina wuni?
A lafiya ƙalau wallahi.
Wato dama baiwar Allah. Na zo wucewa ne sai na ganki. Sai kuma na ji zuciyata ta kamu da ƙaunarki, na ce bari in kawo ƙoƙon barata ko za a taimaka mu.
Ni kai yanzu dan Allah da ni za ka zo ka same ni ina jiran saurayi na zai ɗauke ni a wata anguwa, ka zo ka tare ni anan ka ce wai kai ka zo wai guri na wani wai kana so na, kana almajiri kai dauda, ka duba ga wani shegen wandon ka kamar masu wankin wannan abun, ka zo ka zauna ka ce wani wai ni kake so, ka kalli wani shegen dauda jiki kana kazamin almajiri da kai, tashi ka bar nan.
To amma Hajiya, ni ina ganin soyayya ai babu ɗan gida babu almajiri.
Na ce tashi ka bar nan, tashi dan iska mara kunya, ni za ka kalla fitsararre ka ce kana tuna, tashi ka bar kusa da ni, tashi ko in zabga maka mari, ɗirka maka mari yanzu nan ka bar wajen. Bar shi man daga nan, kazami mara mutunci, ga wani uban wando da wata bakar riga da ka sako ta duk dauda ya tsami kake, bar nan.
Allah Hajiya, ba dan ƙaunar ki ta shiga zuciyata ba, ba dan ina son ki ba, Allah da na rarrabka miki kwanan nan a kawo.
Ni za ka rarrabka kwanan?
Kin fi ƙarfin adaka ne?
Na ce bar ko in zabga maka mari, ban nan.
Abin da kika mun insha Allah ki ma wallahi sai an miki.
Kazami kawai, tafi na Allah.
Na zamani mun fito muna yawo, duniya taɓawa ce.
Subhanallahi ya billahi.
Haba Hajiya, sai ka ce wanda kika ga shedan kike tarafka wannan salati da wannan.
Subhanallahi ya billahi.
Haba Hajiya, sai ka ce wanda kika ga shedan kike tarafka wannan salati da wannan.
Me ya kaka dan jaraba da bala'i da nacin masifa? Ka bi ni can, ka bi ni nan, yanzu abin mata ka ta dawo har ƙofar gidanmu zaka zo ka addabe ni ka sa ni a cikin masifa.
Alhamdulillah, wallahi dama na daɗe ina ta bibiyar ki na ga gidanku, kuma tunda na ga gidanku alhamdulillah, ashe anan kike kenan.
To nan ba gidanmu bane ba, kuma ba ƙofar gidanmu bane, in gaya ma gaskiya nan ba gidan bane, da ka kama gaban ka san inda zaka yi.
Haba, wannan ai zance ne.
Kamar ya?
A yadda kike tubarkalla masha Allah, ki duba wannan katon gida, ki dube ki ga kina cicip abinki, ai babu wanda zai iya riƙe ki wallahi sai irin gidan nan.
Kuma bari ki ji in tabbatar miki, kin ga abincin da zan samo da daddare, insha Allah tare zan zo mu ci.
Wallahi Allah ya sauke in ci abinci zan zo in yi amai da guda, wallahi baran ci ba.
Ban gane ki ci abinci ki amai da guda ba, mu da muke cin abinci gudawan muke.
Kar ka rafka min kwano, kar ka rafka wallahi, kar ka rafka min, zan ma rashin mutunci. Ka zo ƙofar gidan ka nemi ka kwaɗa min kwano.
Kafa ki wulaƙanta fa abincin da muke ci ba Allah.
Wallahi kar ka kwaɗa min, bar nan, bar ƙofar gidan nan, ɗan jaraba, ɗan masifa, ɗan anacin bala'i kawai. Bar nan, je ka. Ba za ka tabbai na sa yara su.
Kin ga ya haƙuri, ba ma sai kin sa an min ihu ba, bari ne tafiya ta, amma tunda na ga gidanku wallahi na zo da daddare.
Je ka.
Kana almajiri matsiyaci, fakiri, za ka zo ka ce kana so na?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Malam, lafiya?
Wato lafiya alhamdulillah. Dama na ɗan zo ne na ce bari.
Maganar kuɗi ce. To kaga, ban fito da jaka kuɗi na ba, ina sauri na batta a gida.
Karki da baiwar Allah, ba yi magana sadaka ce ko wani abu ya kana gurin ki ba. Na ganki ne kina tafiya kuma na ji zuciyata ta kamu da soyayyarki, shine na ce bari in zo in sanar da ki ko Allah zai sa a samu.
Me kace? Kana me? Kana so na? Kallo gafa dukun dukun. Dube ni daga sama har ƙasa, ni zaka ce kana so?
To ai baiwar Allah, kallon naki da na yi sama da ƙasa shi ya ba ƙwarin gwiwa na zo in ce miki ina son ki.
Kana almajiri matsiyaci, fakiri, zaka zo ka ce kana so na?
To haka ne, amma kuma ina ganin cewar soyayya ai bata bambanta almajiri ko ɗan gida ba. Kowa yana da yancin da zai soyayya. Dan ina almajiri bai kamata a ce in kawo miki abin da yake cikin zuciyata ki faɗan wannan maganar ba, domin ba aibu ba ne.
Wallahi ni ka ɓata min lokaci, saurara kama da nai duka sai wani wari kake yi, ka zo kana neman ka goga a jikina. Na ma fasa fita unguwar, bari in koma gida in yi wanka. Jibe ka da Allah ta.
Almajiri na zamani.
Yau ba zan ma yi bacci ba, sallar dare zan yi saboda Allah ya shiga tsakanina da kai.
Allah sarki. Wato in ka rasa a wani waje sai ka samu a wani waje. Ka dai duba tun safe ban ci abinci ba.
Ina da magaji a duniya.
To ko baiwar Allah, me da kin ga da zaki fuska? Ai da baki kau da kai ba ma, tun da na riga da na gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai nan din ma sai da ka biyo ni, bawan Allah, kai ku ba maye ba ne ba. Wannan wace irin masifa ce? Na kibi ta can saboda kar in ganka. Ta nan ma na zo na ƙara ganin ka.
Allah sarki. Wato baiwar Allah, da kin kira da maye da za ta dame ni. Ni fa idan har akan soyayyar ki, wallahi zan jure. Ni in ma mayen zaki ci gaba da kira na, in dai zaki karɓi soyayya ta, alhamdulillah. Wannan ai ba wani abu ba ne.
Soyayya da kai din, da kai din, Allah ya mun tsare. Na rantse da girman Allah, in na ƙara haɗuwa da kai a hanya sai na ma abin da baka taɓa tunani ba. Wannan wace irin jaraba ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haɗu da masifa. A'a. Yau ba zan ma yi bacci ba, sallar dare zan yi saboda Allah ya shiga tsakanina da kai.
Allah sarki. Ai wato karki damu, kamar yadda zaki sallar dare, ni ma sai in je makarantar mu, muna da almajirai da dattijai masu hankali. Wallahi mu hau buzu mu ta miki addu'a sai kin kamu da soyayya. Allah wallahi.
Allah ya sawaƙe.
To ai kin dan gyara gyalan naki.
Ina ruwanka da gyale na?
Yanzu tafiya zaki ki bar ni? Insha Allah duk hanyar da zai wallahi sai na nemo gidan.
Duniya so shine mahaɗi.
Hello baby.
Kin gaba fa abin da zan baki fa, ni ma kwana ne ban ci abinci ba, yanzu haƙuri ake da rayuwa wallahi.
Dama fa babanmu ne ya ce ka turo.
A kin ga ki sanar da shi cewar Allah ya mun rasuwa.
Allah ya ma.
God have mercy upon us.
AY Jangade, ingantaccen kamfani mai aiki da gaskiya. Shin kana da buƙatar aikin lantarki mai inganci ko gine-gine ko titina ko kuma gidaje? Kada ka damu kanka, domin kuwa Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. AY Jangade Nigeria Limited sun ƙware a fannin haɗa kwatoci da titina, saka fitilun sola masu inganci, gine-ginen zamani, siyar da filaye da gidaje, ayyukan haɗa sola mai inganci. Suna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda suke da gogewa a fannin aikinsu.
Haka zalika suna da ƙwarewa wajen kyautata mu'amala da abokan kasuwancinsu. Ka dai tuntuɓe su a yau a waɗannan lambobin da kake gani akan sikirin ɗin wayarmu. Amintattun masanan da za ka iya dogaro da su. Kuma Hausawa suna cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. AY Jangade Nigeria Limited su suke yin aikin da ake kira da Mahadi Katuri.
Hello babe.
Lafiya baby, wa ya ɓata miki rai?
Ni ba wani wanda ya ɓata min rai, kawai 20,000 nake so ka turo min, zan je kitso.
Aya, kin kira wrong number, ki sake gwadawa. Afsan Nigeria Limited, ingantaccen kamfani mai aiki na gaskiya. Ina uwar gida da amarya 'yan kwalisa, maza maza ku zo, domin wannan kamfani mai suna Afsan Nigeria Limited ya kawo muku ingantattun sabulai da car wash masu inganci wanda za ku yi amfani da shi wajen fidda kayanku ko kuma ban ɗakin ki da sauran abubuwan da za ki wanke suka kai da datti. Muddin kika yi amfani da wannan kaya na kamfanin Afsan Nigeria Limited, za su koma farare tamkar haƙori, ababen sha'awa. Abubuwan da wannan kamfani mai suna Afsan Nigeria Limited yake yi sun haɗar da hand wash, dishwashing da kuma laundry bar soap, toilet wash da kuma rest. Za ku samu wannan kamfanin ne a garin Zaria. Adireshinsa shine number 35 Hanwa Road, GRA, Sabon Gari, Local Government, Zaria. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya tuntuɓar su ta wannan lambobi kamar haka. Ko kuma ku kira su kai tsaye ko ku yi musu magana ta WhatsApp. Afsan Nigeria Limited naku ne.